Shugaban zai jagoranci wannan hukuma, kuma cikin yawar Allah da al'ada ta aiki akan sa rana da wato ake sa rana da za a zo a taru domin a ƙaddamar da su. Shi ne babban makasudin hukuma a wannan wuri a wannan rana ta Litinin. Ko da mai daraja gwamna ya naɗa waɗannan sabbin shugabanni, tun daga shi shugaban zartarwa na wannan hukuma, membobi na dindindin, wato kwamishin dindindin, da kuma membobi na wucin gadi da sabon sakataren ta, akwai ma'aikata da aka isi a wannan hukuma. Da wannan zan yi amfani da dama in gayyato darakta mulki na wannan hukuma, Alhaji Sani Sabo Bini, ya zo ya gabatar da jawabin maraba da baƙi ga waɗannan sabbin shugabanni da za su jagoranci wannan hukuma da ma sauran 'yan uwa da abokan arziki da suka rako su a wannan wuri.
وبارك على محمد وعلى آل محمد ورحم على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mai girma shugaban ma'aikatar alhazai Alhaji Musa Mallaha, masu girma membobi na dindindin, masu girma part-time members, daraktoci na wannan ma'aikata, maye-mayen baƙinmu, maye-mayen malamai, 'yan jarida, sauran jama'a maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An umarce ni in yi maraba da baƙi. Alhamdulillahi, waɗanda an ka turo nan ba baƙi ba ne, kamar da shi mai gabatarwa ya gabatar. Ba baƙi ba ne, 'yan gida na. A kuma alhamdulillah, mai daraja gwamna sai da ya tankaɗe, ya rairaye, ya tace, ya zaɓo mu wanga kwamishin, wanga gida ma'aikata waɗanda ya san lalle lalle suna iya aikin nan. Ma'aikata na jajirtacci, wasu su ma sun taɓa yi an gani. Shi shugaban ba baƙo ba ne, balle in ce mai marabar baƙo, ɗan gida na. Mun yi aikin hajji da shi bara, mun ga iyaka ƙoƙarin shi, ya ciyo kyauta ga irin ƙoƙarin da ya yi, mun ga irin jajircewa ta yi, mun yi maraba da zuwa ne, kuma mun san insha Allahu zai ƙara lumka wancan ƙoƙarin da ya yi har ya samu kyauta ga aikin da muka yi na bara. Wallahi gabana ni ban san sauran mutane ba, mutane da dama daga Abuja suka cewa da bana za su biya kuɗin kujerar Makka, da sun je Zamfara sun biya kuɗin kujerar Makka. Duk da ba mu an ka ba mu yi jirgin farko ba, amma cikin ikon Allah, cikin yarda ta yi, kafin a ce kwabo mun kwashe alhazai. Kuma haka alhazai na wasu jihohi suka kallon mu tun wanda muka fara jirgi na ɗai har na takwas, sai da muka kwashe alhazai kaf. Ranka daɗe, muna godiya ga wannan ƙoƙari da kai, kuma muna roƙon Allah shi ƙara ma ƙarfin gwiwa ga wannan ƙoƙari. Mun yi murna ƙwarai da gaske ga zuwa. Mun san da insha Allahu Rabbi, insha Allahu Rabbi za a ga canji. Shirye muke mu baka goyon baya duk irin wanda ya kamata. In Allah ya so yarda, mun san za ka canza gidan ga, za ka canza mai fasali, za a kawo ci gaba insha Allahu Rabbi. Muna ma addu'a, muna ma fata na alkhairi. Kamar da aka ce in maraba da baki, ina amfani da wannan dama ina yi mutanen mu maza da mata da na baro gidajen su tun da sanyin safiya don su to su halarci wannan biki. Ina yi musu barka da zuwa, kuma ina musu fatan alheri na Allah ta'ala wanda ya kawo su lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala shi maishe su lafiya. Allah shi maishe su lafiya. Allah shi maishe su lafiya. Alhamdulillah.
Jawabin maraba da baki kenan daga ya aminta da naɗa Alhaji Musa Mallaha Talban Gusau a matsayin shugaban zartarwa na wannan hukuma. Membobi na dindindin ko kuma kwamishin dindindin akwai Alhaji Abubakar Bargaja Gumi, akwai Alhaji Ilyas Buhari Mai Jega, akwai Alhaji Kasim Muhammad Tsafe da kuma Alhaji Haruna Abdullahi Bodal. Membobi na wucin gadi da muke da su akwai Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano, bisa uzuri jiya sauka Kano daga Saudiya wurin ganin likita da yamma, kuma yana kan hanyar shigowa wannan gari.
Ya ba da uzuri. Akwai Imam Ahmad Ibn Umar Kanoma. Akwai Sheikh Umar Hassan Gusau, shi ma uzurin tafiya ya same shi na aiki na ofishin shi a matsayin shugaban Hizba na jiha. Akwai sarkin malaman Mafara, Malam Sanusi Zaidu. Akwai Malam Bello Ahmad Zauma. Akwai Imam Kabir Umar Maru Abu Sumayya. Akwai Sheikh Malam Mansur Makaranta, shi ma ya gabatar da uzuri na sallar jana'iza, yana kan hanyar tahowa, za a yi 11 insha Allah da an ƙare sallar ba zai je makabarta ba, zai zo a wannan wuri. Akwai Malam Abal Mustapha. Akwai Oba Ayuba Salihu Gudu. Akwai Malam Ahmad Kwaran Ganuwa. Akwai Alhaji Badamasi Dan Ahmadu, ina ga daga Bakura ko. Akwai Hajiya Obaida Salu a Obaida Shehu. Akwai Hajiya Saratu Suleiman Anka. Akwai Alhaji Salisu Bello Shahidi. Akwai Alhaji Musa Ibrahim Maradun. Akwai Alhaji Muhammadu Dan Ashiru Shinkafi. Da kuma to shi ya sa gwagwarmaya sai da jiran an sani iya rawa Alhaji Abubakar Yaban iya rawaya. Waɗannan su ne membobi na wucin gadi, kuma sauran kwamishinoni na dindindin a wannan hukuma bisa amincewa mai daraja gwamna su za jagoranci wannan hukuma da sauran ma'aikata, daraktoci tun daga daraktan operation da daraktan mulki da kuma daraktan kuɗi da sauran sassa irin na tsare-tsare da sashen abin da shafi ba da shawara da harkar shari'a da yaɗa labarai, sauran ma'aikata na wannan hukuma. Insha Allah su za su jagorancin wannan hukuma a wannan lokaci har bakin inda Allah ya ɗiban musu. Na koyi mantuwa babba, ina neman afuwa. Akwai dattijo yayanmu, babanmu kuma malaminmu, Alhaji Ali Moda, shi yana ma son sawara zuwa tun da wuri. Ina neman afuwa dattijo. Masha Allah. To kaga Isa Muhammad ya ji na tsallake ƙaura. Sai kuma magatakarda na wannan hukuma, Alhaji Umar Bello Gabaka, wanda bayan an naɗa su bayan kwana 3 aka fitar da sanarwar cewa shi aka aminta ya zama sakataren wannan hukuma, da yake ya daɗe a wannan hukuma ɓangaren ainihin a wato data da sauransu, data da sauransu, ya riƙe wannan hukuma yana ta fafata, kuma wannan ba baƙon shi ba ne, babana ne, yayana ne, kuma mai gida ne a aiki. Muna fatar Allah ya masa jagora. Da gabatar da waɗannan shugabanni na wannan hukuma, zan yi amfani da wannan dama in gabatar da shi sakatare na wannan hukuma, Alhaji Umar Bello Gabaka, domin gabatar da wasu takardun kama aiki wasu daga ciki, domin wasu daga su an sa, amma da mana gini bisa ga tsarin gudanar da wannan taro, ko da mutum biyu zuwa uku za a gabatar domin a ba ciyaman dama ya yi wato abin da kuke cewa symbolic. Zan yi amfani da dama ne gabatar da magana gare shi, sai a kira membobi.
Kai dai dan jiya.
Akwai Malam Sanusi, sarkin malamai Mafara.
Dattijo. Allah gafarta.
Akwai Sheikh Kabir Umar Maru.
Akwai Hajiya Ubaida Shehu.
A ga ta nan.
Ɗaya daga nan, ɗaya daga nan.
A'a, ta dai dawo nan. Hajiya.
Muna da Hajiya Saratu Suleiman Anka. Akwai Alhaji Salisu Bello Shahidi.
Kana taɓa ne.
To, masha Allah.
Advisor Chair President, the Sole Administrator of the Sole Local Government, invited guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I'm very, very grateful and grateful to Almighty Allah who gave me this opportunity to attend this great occasion. I'm very happy today I was here in this commission as executive chairman of this commission. This is a great honor done to me, and I want to thank His Excellency for the honor done to me. We are here in this commission for four things. One, to introduce ourselves and to know each other. Two, to give appointment letters to the appointee. Three, to thank His Excellency for the honor done to us. Four, to tell the entire people of the State the situation of this Hajj Commission. But I will start with His Excellency. On behalf of myself and entire members of this commission, we want to thank His Excellency for the honor done to us. I want to assure you that inshallah we will perform our duties with the fear of God. And directly or indirectly, we will not disgrace anybody. I will not allow our personal interest to disgrace anybody. All what we want from the good people of the State is to assist us with prayers so that we discharge our duties in an orderly manner. I know we have so many challenges in this commission. My honorable members, my honorable members, my honorable members, we have so many challenges in this commission. I need your cooperation. We should put hands together so that we reform this commission. We are here to reform this commission. His Excellency has confidence towards us. That's why we are here. If we do a very good thing, His Excellency do a very good thing. If we fail, His Excellency also fail. So we are here to fulfill his image, not tarnish his image. We should not allow anybody to tarnish the image of His Excellency. Coming back to the civil servant of this commission. You are the engine room of this commission, the civil servant. You are the engine room of this commission. We need your cooperation. It's not a business as usual. Not a business as usual. You know I know this commission. I know the commission. I know what it is in this commission. So please and please, we need your cooperation so that we move this commission forward. I will use this opportunity to give a marching order for the ICT people who are here, the head of the ICT, that is Yusuf.
Your office is a confidential office. It's out of bound office. As from today, this is a marching order. This is my first order I'm giving as executive chairman of this commission. I don't want anybody to be running about in your office. Your office is a confidential office. This is the office where the different passports have been kept in. The place where we are taking our visa from the NAHCON, from the server of the NAHCON. So it's not good to be allowed everybody to be in. So as from now, because only the ICT members are allowed to be in that office. And lastly, I will use this opportunity to say what is Hajj Commission. I want to ask myself and the rest of my colleagues, what is Hajj Commission? As I know, Hajj Commission is a place where the intending pilgrim who has the intention to pay their pilgrim rent, deposit their money inside. It's not a place where somebody will come and get money. That money belongs to the people who have the intention to perform their Hajj right. Keep their money inside. It's not a place where somebody will come and say, you want to get money. It's not a place where somebody will get money. No money. It's not a public office money. It's not a government money. We are here to protect the interest of the intending people who have deposited their money inside that account. We are not here to steal money. We are not here to steal money at all. We are here to protect or to serve the people who deposited their money in that account. I will use this opportunity also to thank His Excellency for the honor given to us to serve in this capacity. And I want to assure Excellency, inshallah, inshallah, will not let you down. We perform our duties with the fear of God, inshallah. But let me use this opportunity to open it up so that the people of the State know the situation of this commission. We are in big problem in this commission. Let me tell you, open your eye and see. We have a very serious problem in this commission. It's not a place where somebody will come and make money. We have 50 intending pilgrim, 50 intending pilgrim who have deposited their money inside this commission from 2019 to date. And their money nowhere to be found. They have about 774 million naira in this commission. Let the people know what this commission is all about. I have the opportunity to serve as Amir al-Hajj this year. I work with some of the staff who are here in this commission. They know the problem we encountered. We have seen this problem. The problem we encountered is that when we come back from the Hajj, when we come back from the Hajj, we submitted our report to His Excellency. As Your Excellency, we have done well and we have come back. He said, come back, I said, sir, go there and investigate. You told me before you go, there is a problem in Hajj Commission. I said, yes. We are here in this Hajj Commission after we came back from Mecca for 58 days. What we found in this commission is too unbecoming. You even cry how on earth somebody go to farm, sweat all over his body. Somebody will sit inside chair and take his money, he will see his money. It's too unbecoming. When we came back, we called the former director of finance, that is Ajia, and the present director of finance is here, and the former secretary. We called them a meeting. We discussed thoroughly. I said, why this money? They told us that they have Five vouchers in finance that are yet to be paid. I said, "Okay, let me see the vouchers." They bring out all the vouchers. We go through all the vouchers, we have vouchers of 254 million something. The report is there. We have given His Excellency the report. This 254 million something are received or are taken from the intended business money. But they have approval. They have His Excellency approval, the former Governor Bello Matawalle Maradun. They use this money for free Hajj, a repair of camps, for the past of 4 years, for the past period of 4 years. But alhamdulillah, government is supporting places. As long as they have approval, no problem. We ask His Excellency to pay that money, 254 million. Because they have the approval. I said, "Okay, no problem." Remain 374 million. We have the director, the former director of finance, and the present director of finance to explain where about this 374 million naira. The present director of finance told me that this problem is occurred since before he came here. And she showed me the handover. The handover is an open handover. That means there is a problem. There is a problem. I said, "Okay, no problem. Call that your former director of finance." Former was here. We are here listening. I said, "Okay, director, show us how about 374 million naira. Something. What is about 374 million naira?" He said, "Okay, you will come back." So give him 3 weeks. Within which you should come and explain about 374 million naira. Which he refused. He came back after 3 weeks. We add 1 week again. So I think 10 days. Nothing. 1 week. Nothing. We file our report and send to His Excellency. We are looking 655 million naira to pay with the intending pilgrims that have deposited their money inside this commission. When we came back, this commission has 16 banks account. 16 banks, 1 6, 1 6 bank account. It's too unbecoming. How will this commission have 16 banks account? It's so unbecoming. I wonder. So I moved out, I asked the what do you call it, accountant general. I wrote a letter to him to map out all the 16 banks account, all the money were inside that 16 banks account in one account. We have 254 million naira or something in that account, in this commission account. But we have a problem. Before this year's intending pilgrims went to Mecca, their PTA money is $800. It's $800. But the Hajj Commission, the Nigerian Hajj Commission now come, told the present DFS that he should issue $700. He should hold that $100 in his custody. So they only pay $700 for our intending pilgrim this year because of the long route they have encountered, because of the Sudan conflict. When we went to Mecca, I went directly to the MD of what we call Promise. I went directly. Idan mun zo don mu samu kuɗi a wannan wuri, to mu sake tunani. Wannan wuri ba wuri ba ne na samun kuɗi. Na ce kuma zan yi amfani da wannan dama in gaya ma al'ummar jihar Zamfara halin da wannan wuri yake cikin Hajji Commission. Allah ya sani na samu dama mun tafi Makka a matsayin amirin haji na wannan shekara. Abubuwan da muka gani abun babu daɗi. Mun je mu biyar, Allah shi yi shi, membobin mu guda uku yanzu su ne kantomomi na riƙo a ƙananan hukumomi. Akwai Dr. Aliyu Bello, shi Ne aka ba jaye was one time a sakatare. Akwai Kasimu Kaura, shi ma memba ɗina ne, ana ya mashi kantoma. Muna da Giwa Maradu, shi ma kantoma ne na Maradu. I only have my elder brother Bargaja, shi ne yake wannan wuri, kuma duk abin da wannan wuri yake ciki da sauran ma'aikatan da muka tarar da wannan wuri sun san abin da wannan wuri yake ciki. Ba mun dawo maka kamar na faɗa, kamun ma in tafi mun samu kwana 10 kafin mu wannan ƙasa ba mai daraja gwamna na ɗan su. Abin tashin hankali, idan mun fito gida mutane za su tare ni ɗan kai da mun biya kuɗin Maka, amma ban mu samu ba da samu biya ba. Ina gaya muku, at this time now akwai mutum 57 they have paid their money entirely, completely. Sun biya kuɗi 2,946,000. Su 57 za su maka nan ba. Su 57, record is there. We have given His Excellency the record. Their name is there. The record was there. Mun ba gwamna sunayen su nan. So wani abu shi ne ta da hankali. Na kira director finance, farkon director finance, na ce na da wata safe ne sai mutane ne ko gida suna tare ne sun biya kuɗi ba su yi maka ba. Sai na ƙarin kaɗa akwai shi ruwa ne wani ce no problem, mu ya not here to investigate, mu ba an tura bari ne shi, amma dai akwai matsala, ne ce akwai matsala. We went to gida wasu mun je tare da shi wurin His Excellency to gida wasu kowa secretary. Na ga mai Excellency, Excellency, wannan wuri akwai matsala. Sai Allah na rubu lahiya, ya kamata ka sa bincike a gano ma halin da wurin yake ciki domin ka san inda za ka fara. Ya ce gaban ke, ya ce no problem, ku ke da yawo maka. Gaban president director finance ne yanzu da kuma secretary ana saura. Muka je adin mawara, mun je kawo, mun je muka mun dawo, mun ce Excellency, mun gama aiki ne kamar da faɗi a turanci, mun ƙara aikin da ka tura mana. Ya ce a my brother, ku je kan Allah ku gano mana halin da wannan wuri yake ciki. Bai yiwa mai daraja gwamna wanda Allah ya hihita cikin wannan jiha ya ce ka kai ka yi aiki ko wani iri ne, inda ba na saba wa Allah ba ne, wannan za mu ce ne ba za mu yi ba. Kai tsaye za mu ce ba za mu yi ba, abin da zai saba wa Allah ba za mu yi ko ya ce mu shi, amma tunda ba saba Allah ba ne, yana so mu taimaka mashi mu gano halin da wannan wuri yake. Kamar na ambata wannan matsaloli guda biyar, mun yi kwana 58 cikin wannan wuri tare da sauran ma'aikata. Mun bincike iyaka na bincike tsakanin mu da Allah ba tare da responsin ɗin wani ba. Wallahi tallahi billahi mun yi abu nan tsakanin mu da Allah ba tare da son cuta ba ba. Bayan mun yi abin nan, muka zo muka tattara duk abin da a cikin wannan gida 2019, kowace shekara mun yi tabling, akwai abin da kowace local government ka bi. Tun daga 2019 da mai daraja tsohon gwamna ya fara mulki, wannan matsala take kowace shekara mun yi tabling, local government kaza tana bi kaza, ga sunayen mutane, local government kaza tana bi kaza, ga sunayen mutane, local government kaza tana bi. Kowace shekara local government 14. Idan muka ɗauko muku report yanzu, za mu karanta muku ɗaya bayan ɗaya kowace shekara abinda local government 14 ka bi da sunayen mutane da sunayensu. Muka haɗa waɗannan sunaye, muka samu mutum 504 waɗanda sun ajiye kuɗinsu a wannan asusu a biya mun samu zuwa nan gaba. Wasu sun biya gaba ɗaya, wasu ba su biya gaba ɗaya ba, amma ƙarami a cikinsu wanda ya ba da kuɗi 200,000. Mun haɗa wannan mutum kuma na faɗa da baki ɗari nan ba mai daraja gwamna. Nan ba gwamna, wannan report yana hannun shi. Waɗannan ma'aikata kuma na ambata, Na jihar Zamfara waɗanda ke son sauke nauyi suna da kuɗi, zunzurutun kuɗi a wannan ma'aikata naira miliyan 774 da wani abu. Da record is there, ba abu ba ne na sabci faɗi abin da muka iske cikin wannan gida ne muke magana a kai. Wanda ya biya ba wani can babu ruwan da shi, abin da a cikin gida muke aiki da shi. Cikin waɗannan kuɗi kamar na ambata, mun ga wannan gida mun iske suna da akawun ɗai-ɗai har 16. Na ce ni ana akawun 16 ga wannan wuri, akawun biyu an yi isa. Guda a yi local operation, a yi abubuwa na yau da kullum na cikin gida, guda kuma ya fara aika ma Nigeria Hajj Commission, ma'aikata alhazai ta ƙasa, kuɗi a cikin duk sun isa. Mun rubuta takarda zuwa ga accountant general cewa muna son duk wa'annan kuɗi da aka akwai cikin akawun 16 da Allah a dawo da su cikin akawun guda. Da aka dawo cikin akawun guda, muna da kuɗi naira miliyan 250 da wani abu da wani ɗaruruwa. Record yana nan ajiye. Daga cikin waɗannan kuɗi, kamar na ce, cikin waɗannan kuɗi miliyan 250 da wani abu akwai kuɗin ma'aikatan jihar Zamfara. Muna da niyyar cewa in Allah ya dawo da mu, duk da yake da instruction ne aka ba da daga NAHCON, hukumar aikin hajji ta ƙasa ta umarci daraktan finance cewa ya ba mahajjatan mu na jihar Zamfara PPA dala 700, kuma abin da aka kuɗin su dala 800, a ajiye dala 100. Wannan dala 100 za a ba airlines saboda tsawo da aka samu na rigingimu da aka yi Sudan, an ƙara awowi ko awa 2 ko awa 3. Da Allah ɗin maka Allah sai ba ni dama na haɗu da MD na Finance. Na ce, MD, ku ne ke ɗaukar alhazan jihar Zamfara. An ce an cire wasu dala ɗari ɗari suna na a wurin mu kuɗin su. Amma an ce za a ba ku ce a su gaskiya ba za su amshi kuɗi ba saboda ni sun riga sun ajiye mai kuma mutanen Saudiya ne sun kun sani. Suka ce ba za su amsa ba. Ce alhamdulillah, kila in mun dawo mu ba mahajjata kuɗin su dala ɗari ɗari. Amma ba za mu gaya musu ba sai mun gama reconciliation, mun gama lissafi mu da hukuma aikin hajji ta ƙasa. Bayan dawo wani gaskiya na kai wani assignment, ban kai Abuja ba, amma da shi director finance da kuma sakatare da sakatare ɗina na wannan kwamiti sun tafi a NAHCON, an buga wuta. NAHCON suka ce wasu kun kuna maganar dala ɗari ɗari, muna neman yanzu kusan biliyan 2 ko 3 mu cika ma jiragen da sun kai jirga-jirga ɗaukar ma'aikata na Najeriya. Sun ka ce zartar sun ka ba su deposit na kashi 60 cikin kuɗinsu. Sun tura ma Central Bank kuɗi, amma Central Bank da lokacin rate ɗin dala yana 440 da wani abu. Yanzu an dawo Makka, suna son su cika waɗannan kuɗi kashi 40 su biya air carriers masu ɗauka alhazai na Najeriya, ba namu ɗaya ba. Yanzu dala ta koma 770 da wani abu. Ba sun ga samu kuɗin ma cika ba, mu muna magana ma dala ɗari ɗari. Kuma kowace jiha ma ta ba waɗannan kuɗi, saboda dole mu bayar. Da ƙarshe dai sun tafi kenan, dole mu ba su kuɗin su. Kuɗin suna nan aje miliyan 254. Ciki za mu bi masu kuɗi naira miliyan 144. Akwai miliyan 3 na medical da ake contribution. Ko wata jiha ko ni ɗan ɗanta alhazanta za ta ba hukumar aikin hajji ta ƙasa wannan miliyan 3 na sayan magunguna. Shi ya kama kuɗi miliyan 147 da wani abu. Misali yana nan, record na nan. Kuɗi suka rage saura miliyan 92. Wannan 92 na mahajjata ne. Kamar ma ambata ba mun dawo mu ce mu mu ci gaba da wannan aiki. Mun ga yake muna neman kuɗi yanzu ga sauran kuɗin mutane. Waɗannan za mu samu abin da na gwamna a mai mutanen da kuɗin su. Muna da yanzu ɓangaren ga asusu ajiyar mu miliyan 92 da wani abu. Ban iya tuna sauran da gaske. Saura mana neman kuɗin alhazai Naira miliyan 655. In ka haɗa da 93 zai ba ka 770 da wani abu. Wani kira tsohon darakta finance, ana ce mai something a ce hanka. Ya zo wannan wuri, muka ce to ga matsalar da ke faruwa a wannan wuri, a yi mana bayani. Aka tattaro dokoki ne da baki ɗai, muka gan su nan miliyan 250 da wani abu. An ba su approval ya taɓa kuɗin mahajjata. Wasu an yi pre da su, wasu an gyaran kan for over 4 years, amma finance ba ta ja ba. Amma na da approval ɗin gwamna. Na buɗe baki na ce yi gwamnati ita kullum abin da wani iske wani zai dora. Dole mai daraja gwamna ne yanzu ya biya waɗannan kuɗin tunda akwai approval, shi ya adalci. Ba laifin ku ba ne, laifin ku taɓawa. Kuma a kurunan ba na karanta gazette nasu sada na zo as acting da muka zo ne as amirul hajj. Ga wannan dokar da an kai lokacin mai girma gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, yan majalisa suka yi, babu dalilin taɓa kuɗin alhazai ko gwamna bai da ikon taɓa su. Amma gwamna ƙarfi da rai uba ne, dole abin da ya yi a matsayin shi na gwamna da 102 waɗanda suka yi aikin hajji wannan shekara sun biya kuɗi naira miliyan 2,946,000 da wani abu. In ka buga kuɗin nan, ana magana kusan 9 point something billion, biliyan 9 in ka buga kuɗin nan, mai calculator ya buga. Wannan kuɗin mutane ke gani, suke ganin ka kuɗin sata ko kuɗi za a zo a ɗiba. Idan ka iya da naira 10 cikin 9 billion, zai dawo ma wasu naira 10. Sai ka accounting ɗinta. In ka iya da naira 20, za su dawo da naira 20. Abin da mutane su gane da ke kaka ga balance ɗin kuɗi ba ban za ta tara su ba. Wannan tara abin nan suna nan suna nan. In ka ɗauka na wani ka ɗauka. Abin da mutane su gane da ke ba su da balance ɗin kuɗi. Wani ya tara na ya dala ko dala ci. To da ka ɗauka ka an samu matsala. Da an ɗauka an samu matsala minus. Da ka ɗauka minus. So da Allah yana neman addu'a, wuri ne na haɗarin gaske. Da girma sabon sakatare na wannan wuri, ina son yi wanda wannan dama in kira ka, yi kira gare ka. I know you are not new in this commission. You served one time as ICT, head of ICT here in this commission. You served in different capacity in the engine room of the president. So we want you to use your past experience and bring change in this commission. Kamar na ambata,
Allah ya saka canza musu.
Sabon sakataren wannan wuri, duk da yake ba sabo ba ne, ya taɓa zama shugaban wannan ICT da muke magana, kuma ya yi aiki da dama cikin jihar Zamfara. Ya yi aiki daban-daban hukumomi. To na kira gare shi ya yi amfani da wannan dama ta sana aiki da ya yi, ya kawo mana canji a wannan wuri. Kuma zan yi wanda wannan dama tuntuni muka dawo reconciliation da aka fara suka dawo da kuma sakatare dina wanda aka tuma suka ce hukumar aikin hajji ta ƙasa ta sa kuɗi na ajiya na bana, deposit, naira miliyan 4,500. Su za a fara sawa kamun a hidda actual price na tafiya aikin haji na wannan shekara. Wannan abu da suka ba mun da ce to mun ya ba mu fara. Muka je muka samu daraja gwamna cewa ga wanda ake ciki, ya ce a je a fara lokaci a yi excellence ga halin da wurin yake ciki. Duk wanda za a je wannan wuri, abin da na faɗa kenan, don Allah da annabi ya excellence a yi kirarin ɗin wurin nan kan da duk wanda suka ga ikon kaiwar Allah haka. Kuma zan yi wanda wannan dama in gaya ma al'umma, wallahi tallahi billahi, ni ban nemi gwamna ya kawo wannan wuri ba. Wallahi tallahi ban nemi wannan wuri ba.
Amma bai yiwuwa mai daraja gwamna ya ce zo riƙa mun in ɗebi ƙasa in watsa mai ga ido in ce ba ni. Ni gare ni ba mutunta ba ce. Kuma ni ina ganin ya mutunta ni. Ganin mutane da suna so su zo wannan wuri, ya ce a'a, kai dai ka zo ka yi aiki, kana in koma in ce da daraja gwamna ba na yi. Ni ina ganin ba mu kai na adalci ba. Shi ya sa nake wannan hukuma kuma na mana ba shi tabbaci in Allah ya yarda da mu da ƴan uwan uwayen mu ga sunan muna da malaman mu za mu ta mutu da su akai akai mun ba shi shawara. In Allah ya ba za mu ba shi koya ba.
Allah shaida.
Da albarka annabi ba za mu ba shi kunya ba, za mu ci kuɗin al'ummar jihar Zamfara ba, ba za mu ci kuɗin su ba in Allah ya yarda. So alhamdulillah, yanzu an yi kantomomi, ina ganin suna da screening daga nan a rantsar da su. Suna cikin masu taimaka mana wurin collection ko kuma tara waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi. To alhamdulillah, na san kowane lokaci daga yanzu suna iya zama kantomomi na ƙananan hukumominsu. To zan yi amfani da wannan dama su taimaka mana su ma duk ARO da za su kawo a wurinsu, don Allah don annabi su kawo waɗanda ke jin tsoron Allah. Akwai matsaloli binciken da mun kai ba ƙanana ba. Idan za mu ta wannan magana nan muna iya kai la'asar ko magariba. Don Allah su ji tsoron Allah, su sa mutane masu amana wurin an san waɗannan kuɗaɗe. Kar a yi making the same mistake da aka yi. Muna kuma neman amincewa in Allah ya yarda da mai daraja gwamna, in Allah ya wannan abu, mu utilizing ɗin wannan wuri mai shi digital e-payment, mu samu window wanda direct daga kowane irin banki kana asset ɗin server ɗin mu ka sa kuɗinka. In ka sa 500, gobe ka sa 500, za ka gani da wayarka sun zama miliyan 1 ba tare da ɗan baran da ya zo ya shigo shi ya ci kuɗin wani mahajjaci ba. To Allah kun kan da Allah ya yi, ku yi da wannan dama kuma da Allah ya ba ku, to Allah ku sa mutane na kirki waɗanda za a yi director finance ɗinmu zai yi aiki da su, da mai girma sakatare da mu da sauran mambobi na za su yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa domin a gani waɗannan kuɗi mahajjata an kai su kuma sun shiga inda ya kamata su shiga. Zan wanda wannan dama da na ambata mai sanarwa cewa za a yi ƙoƙari a fara ansa waɗannan kuɗi naira 4,500,000. Gaskiya sauran jihohi sun yi nisa, wasu ma ƙarshen wannan wata kamar da aka kira daga NAHCON, Sani Tsoho ya ce wasu daga wannan watan ma, ƙarshen wannan watan za su fara da mitin zuwa ga NAHCON. Mun ga mun fara ansa ba. Kuma gabana Saudiya ta yi da shadu za a yi biza, za a yi biza ƙarshen watan. Duk wanda zai je aikin hajji Zamfara to ya information ya yi ƙoƙari ya sa kuɗi ne daga nan zuwa ƙarshen March. Wannan oda ta duniya ce ga baki ɗaya. Darakta finance sun zo da shadin ɗin nan yana nan cikin hannu over ɗin ko mun ba mai daraja gwamna kwafi, muna da kwafi. Ƙarshen March an gama an sa kuɗi, wanda ya biya ya biya, wanda bai biya bai biya ba. Za a buɗe window na assessing ɗin visa daga nan ICT daga 22 ga watan 4 za a fara visa. Saka duk wanda ka yi biyan aikin hajji bana ya tabbatar da daga yau zuwa ƙarshen March ya gama sa kuɗi. In ba ka sa kuɗi ba, sun ne an san kuɗi, an buɗe portal na visa. Sun ce da sun buɗe portal na visa ba magana an san kuɗi, kuma ba wai Najeriya ɗaya ba, duk duniya sun gaba da timetable ɗin. Tambarin suna nan da timetable ɗin na Saudiya, ba wai NAHCON ba, Hajji Commission ta ba da wannan instruction ba. NAHCON ta ba da, Saudi Arabia ta ba da wannan instruction.
Saka duk wani maniyaci na jihar Zamfara da ke son sa kuɗi ya yi ƙoƙari ya sa kuɗi daga nan zuwa wata 3 na shekara mai zuwa. Yau muna Oktoba, November, December, January, February, March. Ƙarshen March an gama. Kada wani ya zo da kuɗi yana da deposit ciki ba an ba ya gani ni commission. In ka kai ƙarshen wata an gama an sa kuɗi, ba daga wurin ba ne, ba daga Nigeria Hajj Commission ba ne, da ƙasar Saudiya ne. Sun ce saboda suna son su samu early preparation, an samu matsaloli bana saboda bizar da aka yi ana ma an ma fara aikin hajji sai da an buɗe window ana buɗe visa, sai a zo na tent ana tunanin ku 2,000 ne, sai ka iske an ba ku wani mutum 1,500. Za a ga mutane sun matsu, bana an samu matsuwa. Sun ka ce dalili saboda ba su da accurate figure ta mutanen da sun karya, ga mutane na ta zuwa, shi yasa bana suka yi da wannan policy. Su duk shekara suna duba ina aka samu matsala su gyara, shi an dalilin wannan matsuwar. So alhamdulillah, ina godiya bisa ga wannan lokaci da aka bani ne waɗanda dogon jawabai, kuma wannan jawabi ya zama dole domin al'umma su taya mu addu'a saboda halin da muke ciki a wannan hukuma. Da wannan, a madadin ɗan uwana wanda za mu yi aiki wannan wuri, malamanmu, abokanmu masu mai fata alheri, muke godiya. Allah ya saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Mai girma shugaban hukumar alhazai ta jihar Zamfara da manya-manyan makarabansa irin Dattijo Alhaji Farga Jagwami da sauran manya-manyan bakinmu irin su ɗan gwagwarmaya Dattijo arziki Alhaji ɗan Rawiya da irin su Alhaji Lasu Buhari Mai Jiga da manyan-manyan malamanmu irin su Shek Umar Kanoma da masu girma kantomominmu na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da na birnin Magaji da sakatare da manya-manyan baƙi, muna ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci inda aka yi wannan zaɓi kuma inda ya kamata. Muna godiya ga mai girma gwamna, jagoran talakawan jihar Zamfara, mai kishin jihar Zamfara, mai kishin al'ummar jihar Zamfara, mai girma gwamna Dauda Lawal. Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya ƙara mai jagoranci. Mun riga mun san cewa wannan zaɓi da aka yi ba wai ƙaramar hukumar mulki ta Gusau ba kawai, jihar Zamfara gaba ɗaya sun san wane ne Talban Gusau. Idan ana magana ta amana da sanin kima da sanin darajar ɗan adam da wanda abu ne baya haɗa shi da al'umma, idan ka zo wurin Talba to sai a ce alhamdulillah. Mun yi imani da Allah, duk wani mai mu'amala siyasa ta Zamfara idan ya rasa Talba ya yi hasara tafiya ta siyasa. Saboda ni mun riga mun san cewa irin mu'amalolin da ya na al'umma, Allah ba zai bar shi a haka ba. Muna godiya ga duk wanda ya zo wannan wurin. Na farko da mun imani masoyin jihar Zamfara ne kuma masoyin mai girma gwamna ne. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah ka mai da kowa gidajensa lafiya, su kuma Allah ka musu jagorancin wannan nauyin da an aza musu. Wannan gwamnatin tamu Allah ya ƙara mata albarka. Ya Allah ya ƙara wa mai girma gwamna jagoranci. Mun gode, mun gode, wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin godiya kenan daga Barista Abubakar Imam Gusau wanda ya gabatar. To, ana kafin jawabin godiya a jawabin a godiya a kan wannan taro, akwai sanarwa da su membobi na dindindin da kuma wucin gadi.
Cewa kowane an ba shi takardar su kama aiki, a cikin akwai fom ɗin da ake buƙata a cika, sai a gaggauta a cika a dawo da shi ofishin sakatare domin ci gaba da aiki a kan shi. Sannan bayan an kammala daga nan, da Allah mana son a fara wajen kai. Akwai iyayenmu malamai, akwai iyayenmu da shekaru wanda sa mu a siyasa da sauransu. Don Allah akwai buƙatar bayan ya addu'a za a riƙa shi shugaban zartarwa ofishin shi, sannan a sallami kowa. Da wannan tumatir da wata Malam Mansur makarantar da jagoranci ne da rufe wannan taro da aka mata da tafarni.
Malami ya fada Allah.
Yawwa.